Ya kamata a ce an yi yunƙuri, an yi ƙoƙari na gyara. Duk abin da yake zama shine yake hana ci gaba da ɗorewa cikin al'amuran karance-karance na zamani, wato yana da kyau a ce an gyara shi. Domin akwai ababe da dama wanda aikinsu shine kawai sanya duhu da lalata kwakwalen ɗalibai a ikwal-ikwal. Ire-iren waɗannan abubuwan, shin maciyar maciyar ce, shin tsare-tsare ne wanda ake tafiyar da su, dukkaninsu suna da kyau a yi watsi da su, a maida su kote. Akwai abubuwa da yawa na tsarin boko da tsarin ekwal wanda lalata kwakwalen mutane suke, kuma suna maida wato matasa da 'ya'yan musulmi baya, kuma suna cikin sirrin yaƙin da aka mama, aka dawwama, aka dakkwamar da mu 'yan Afirka, aka bar mu a duke a dunkule, muka kasa gano komi, muka kasa yin wata haɓɓasa. Da haka 'yan uwa musulmi, dukkanin waɗanda suke da jagoranci a wannan ɓangare su ji tsoron Allah akan 'ya'yan musulmi, su tashi su karantar da su abin da zai amfane su a duniyarsu, kuma ba zai zama sanadiyar ƙalubale ba ga lahiransu, ba zai zama sanadiyar lalata masu ko gurɓata masu lahirarsu ba. 'Yan uwa musulmi, annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkaninku makiyaya ne, kowannenku makiyayi ne, kuma kowannenku za a yi mashi tambaya akan kiyon da aka bashi. Don haka duk wanda ya karɓi wani jagoranci ƙarami ko babba bisa kan tafiyar da al'amurra na boko, to ya yi iya abin da yake iyawa wajen ganin cewa an gyara abin da yake da buƙatar gyara kamin Allah ta'ala ya kawar da shi ya kawo wani. Babu wani jagora wanda Allah zai ba shi jagoranci ya zama ya ha'inci al'ummar da yake jagoranci kuma ya mutu ranar da ya mutu, face sai Allah ya haramta mai aljanna ba, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Don haka dukkanin wanda Allah ya ba shi jagoranci, abin da ke daidai shine kar yayi abin da ciki akwai cuwa-cuwa da ha'intar al'umma. In kam yayi, to ya ƙare niƙan zai kawo garin. Duk irin daɗin da yake ganin ya murmura ko ya sha, to yana da ƙarshe. Idan daɗin ya zo ƙarshe, lokacin zai girbi mummunar shibka shi.